Shehu Tijjani ya karatu tajwidi, ya kyautata Qur'ani. Sai wannan wali ya ce wa Shehu Tijjani, "Zauna a gurina." Sai Shehu Tijjani ya ce, "A'a, ba wanda nake so in samu fatahi na a gurin shi sai dai a wurin manzon Allah." Daga nan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, daga Jabalul Zaitun, sai Shehu Tijjani ya fita, bai zame ko ina ba sai wani gari da ake kira Tilmisana. Ya je shekara ɗaya a garin. Da ya shekara ɗaya a garin, duk malaman garin za ka ji labari, aka ce, "Kai, ga wani mutum, wani bako ya zo matashi, amma duk ilimin da ka zo gaban shi ya san ta." Za ka shiga neman fatawa. Da mutanen Tilmisana suka gane Shehu Tijjani, yadda za a tsare shi, dare na yi kawai sai ya naɗa kaya ya gudu. Daga nan bai tsaya ko ina ba sai wani gari da ake kiran shi Tunis. Kamar yanzu garin ana kiran garin Tunisia. Shi ma ya je zauna a Tunis shekara ɗaya. Duk malaman garin suka zama almajiran shi. Dama suna kishin ilimi. Wannan ya zo da tambaya, Shehu Tijjani ya bada amsa, wannan ya zo. A'a, ba sai wani ya je kai ma sarkin garin gulma ba. Ya ce ba gado, ya ce mai an samu wani bakon malami fa. Wallahi in ka riƙe shi a garin nan za mu amfana. Kowane ilimi aka tambaye shi ya sani. Shi sarkin bai ga Shehu Tijjani ba, sai rubuto ma Shehu Tijjani wasiƙa, ya ce, "Na ji labarin kana garin nan, saboda haka abin da nake so ka zauna, zan mai da kai, kai ne wato shugaban duk wani makarantun Islamiyya na ƙasar nan. Kowane wata za mu riƙa biyan ka kaza, ka zauna, kuma za mu baka gida." An kawo ma Shehu Tijjani wasiƙan da la'asar. Da ya gama la'asar sai ya buɗe takardar ya karanta. Sai Shehu Tijjani ya ce, "Ina, ai in ma ajiriya illa alallah, ni ba albashin wani nake nema ba, albashin Allah nake so. Saboda haka kaya ya wuce wani sarki ya ce zai ɗauka." Sai ya da takardar, sai ce sarki ya gaya wace ni ya zo neman albashi ne. Da dare ya yi, Tijjani ya bar garin. Ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, har sai da ya je wani wuri, sanyi, ruwan sama, iska ya buge shi. Sai ya samu wani wuri ya fake a nan. Ashe ya fake a ƙasan tebur ɗin zauren kusa da wani mutum. Sai wani mutum ya fito yana jiran ya dudduba ya ga kowa ya watse wurin ana hira, ko zai ga wani. Sai ga mutum na bacci, Shehu Tijjani yana rawan sanyi yana haka. Sai maza ya jawo Shehu Tijjani, sai ya shiga da shi zaure. Dama ya kunna wuta irin na shan iskar na mutan da. Sai matsa da Shehu Tijjani kusa. Shehu Tijjani ya sha ɗimin wuta, ya sha sanyin ya sake shi, hankalin ya dawo jikin shi. Sai ce wa shi, "Kai ko ɗan samari, ina ka fito?" Sai ce, "Ni na fito ne daga Ainu Madi." "Ainu Madi, to ina za ka?" Ya ce, "Wallahi ban san inda za ni ba." "Me kake nema?" Ya ce, "Allah nake nema." "Ka san inda kake a nan?" Ya ce, "A'a." "Kana nan fa, kana gari kaza ne." Wannan mutumin ya reni Shehu Tijjani. Shehu Tijjani hankali shi ya dawo, ya ci abinci, ya kamar kwana 5. Sai Shehu Tijjani ya ce, "To ni ba sandan tafiya, ni zan tafi." Sai ce, "Ka zauna na a guri na." Ya ce, "A'a, ai ba kuntaka na ba wanda nake so in zama bakon shi sai Allah. Ba wanda zai iya ɗaukan bakuntaka na sai Allah, daban da ita ne." Sai Shehu Tijjani ce, "Waye sunanka?" Sai ce, "Suna na wani." Sai ya rubuta sunan shi da adres ɗin shi a kwakwalwan shi. Sai ce, "Nan gidan ba?" Ya ce, "Ana kiran gidan nan, anguwan ba ana kiran shi kaza, nan garin ba ana kiran shi kaza." Shehu Tijjani ce, "Sai an jima." Daga nan ya kama tafiya, bai tsaya ko ina ba sai wani gari da ake kiranta Cairo, Misra. Yana shiga Misra, ke waliyin lokacin a Misra ana kiran shi Mahmudul Kurdi.
Yana da ɗariƙan Halutiya, yana ganin Shehu.